Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Mawaƙi, jarumi kuma Kawu Ɗan Sarki ya bayyana ƙudurinsa na yin shiru kwana 2 da daina yin waƙoƙi, wanda har waɗansu suke yin iƙirarin cewa daga ihu ɗaya kuma sai murya ta dashe. Wanda ake ganin cewa mawaƙin Kawu Ɗan Sarki ya yi lokaci, haka zalika yana kan lokacinsa, amma kuma yana amfani yana nema ya yi watsi da damar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Wanda mutane da dama suke cewa ya kamata a ce mawaƙin yanzu haka ya ci gaba da yin waƙoƙin nasa kamar yadda ya saba a kwanakin baya. Wanda kuma masu iya magana sun ce mai ɗaki shi kaɗai ne ya san ta inda ɗakin nasa yake yin zubar da ruwa, wanda ƙila akwai wani dalili, akwai wani tsaiko da ya sa ya tsaya ɗin a dangane da yin waƙoƙin nasa kamar yadda ya saba. To a yanzu dai mun ji ta bakin mawaƙin abin da ya sa ya daina yin waɗannan waƙoƙi. Kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me ya faru har ya daina yin waɗannan waƙoƙi, ku fara danna mana subscribers haɗe da ƙararrawa. Mawaƙi kuma jarumi Kawu Ɗan Sarki ya bayyana matsayarsa na daina yin waƙoƙi tsawon waɗansu lokuta wajen ganin cewa ya ja da baya, wanda mutane da dama suke yin raɗe-raɗi da kuma iƙirarin cewa mawaƙin ta ƙare mai, wanda ake ganin ko basirarsa ce ta ƙare. Wanda shi kuma mawaƙi, ba ma mawaƙi kaɗai ba, dukkanin wani abu da kake yi a rayuwarka ta duniya kai kaɗai ne ka san menene yake ma daɗi. Haka zalika menene yake damunka a dangane da wannan abu da kake yi. Idan dai har ba fitowa kai ka faɗa ba, mutum ɗan adam ba zai iya gane abin da yake damun ka ɗin ba. Lalle babu shakka mawaƙi Kawu Ɗan Sarki sai yana ci gaba da shan ƙalubale wajen mutane, musamman mako masoyansa. Kamar yadda ake yin fim a fara a kuma daina, ka ji ana ƙalubalantar mutum, haka zalika shi ma mawaƙin Kawu Ɗan Sarki ake ƙalubalantarsa. Duk da cewa ba shiru ya ba, mawaƙin yana ɗan yi jefi-jefi, amma masoyansa ba su duba haka ba. Duba da cewa shi masoyi idan so ya kai so, yakan hango cewa kullum ma ya riƙa jin muryarka kuma ya riƙa jin duk wani abu da ya shafe ka. Duk da cewa mawaƙin Kawu Ɗan Sarki ya yi shirin, amma bai yi shiru ta ɓangaren waƙar siyasa ba, yanda a 'yan kwanakin nan ne wata waƙa mai taken Fulfulde wanda ya yi wani Bafulatani, wanda ake ganin cewa ta siyasa ce, wanda ta kai ta kawo har suka sa challenge da Aminu S Bono a dangane da wannan waƙa, wanda har ta kai ta kawo mutane kuma suka yi ta cin wannan challenge da aka sa. Wannan ya sa mutane suke ganin cewa kamar mawaƙin bai kwanta dama ga baki ɗaya ba, duba da cewa duk mawaƙin da yake waƙa soyayya kuma ya yi ma waƙa siyasa ko kuma ya yi wani waƙa babban mutum, to lallai babu shakka ya san abin da yake. Haka zalika kowace waƙa ba za ta gagare shi ba. To amma duk wannan bai sa hankalin mutanen ya kwanta ba, sai a wannan karan inda ya fito yi wata magana wanda take ta ɗaga mutane hankali, sai dai kuma ta kwantarwa da mutanen hankali. Yayin da ya bayyana wa duniya cewa yana sane da ita, haka zalika duk wani wanda yake ƙaunarsa ya sa ransa inuwa, akwai albam ɗinsa yana nan zuwa, amma bai faɗi sunan albam ɗin ba, ya ce yana nan zai lancin ɗinsa kwanan nan, nan ba da jimawa ba. Wajen ganin cewa mutane sun yi ƙoƙarin samun wannan waƙoƙi nasa, ba matsala, wannan yana tare da su a koda yaushe, don haka su daina damuwa, duba da cewa ya gano duk abin da yasa ake yin wannan surutun don ana sansani. Wanda duk bai kai a mai wannan surutun ba, to lallai babu shakka daga lokacin ya cire wa zuciyarsa cewa shi wani ne a rayuwa ta duniya, wanda kuma shi ya kai a faɗe sa, haka zalika ya kai a kira shi da cewa babban mawaƙi, wanda idan ya shiru masoyansa za su fito suna ƙalubalantar lamarin, wanda har waɗansu daga cikin masoyan nasa sun fara mantawa da shi, amma shi kuma ya ce yana sane da masoyan nasa kuma ya ɗaura ɗan ba wajen ganin cewa ci gaba da nishaɗantar da su kamar yadda yake yi a bayan. Wanda shi kaɗai ne ya sa ya san matsalar da ya ɗan dakata da yin waƙoƙin, ba wai kuma ya dakata ga baki ɗaya ba ne, ya dai dakata akan yadda ya fara ya saba wa mutane sakan masu. Kuma dama tana faruwa da duk wani jarumin mawaƙi, lokacin da kake neman ɗaukaka za ka yi ta yi, da ka samu sai ka ɗan yi shiru, wannan ba kansa farau ba. To wannan kenan, sai ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin wannan tasha ta mai inganci wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.